Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Malam Musa, ka ƙaraso?
Awo Alhaji, na zaka. Na zaka wallahi, yanzu ga na ƙarasa.
Bari in sa a kama abin sha ko in ya so sai mu magana daga baya.
To shikenan Alhaji, godiya nake.
Falmata.
Ai ko dai Alhaji, na bincike wayata cikin mota. A bari in in ɗauko ta.
Shikenan.
Yanzu ga ka da Allah ya so.
Na yi baƙo ne. Je ki samo masa abin sha ko?
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Musa.
Bismillah.
Ka ɗauko?
Awo, na ɗauko ta Alhaji.
To bismillah.
A'a, har da wanga abu. To godiya nake da wagga taraba da an kai. Lemuna.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. Yawwa, ya gidan? Fatan dai babu wani matsala.
A komai lafiya ƙalau wallahi.
Baki barci ba?
Ban yi bacci ba, ina ta danne dannen waya.
Ya yi kyau. Ina Umma?
Tana ciki. Bari a haɗa maka abinci.
To.
A Musa, magana yarinyar nan ne. Ina so in ga ka matsa an san wace ce a cikin ƙanƙanin lokaci don mu san yadda za mu yi wa tufkar hanci.
In Allah ya so ina biɗo ta Alhaji. Yanzu gama na fara aiki, na fara biɗa duk inda take. In Allah ya so ina biɗo ta. A ɗan bani lokaci kaɗan nika buƙata. In Allah ya so ina biɗo ta.
Ya yi kyau. Na kira ka ne don baka wasu kuɗi da za ka yi amfani da su.
To ran shi kashe daɗe, godiya nake Alhaji, in Allah ya so.
Kuma ina so duk wani hali da ake ciki ka sanar da ni tukunna kafin ka sanar da kowa. Ko da ka koma gurin mai gidanka, kulawarka tana hannun Alhaji Tanko. Shi ya san da komai zai faru. Duk sanda kake son gani na, kafin ka zo ka mun waya, idan ina gida zan gaya ma, in ma bana gida za ka sani. Ina fatan dai ka fahimta.
Awo, na gane Alhaji.
To ka jira ni, bari in kama sako.
Wato ku gaba ɗaya gani nake hankalinku a kwance ko? Ni tun da wannan abin ya faru fa hankali na bai kwanta ba. Gani nake kamar koyaushe za su iya dawowa.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Mutanen ba za su ƙara dawowa ba.
Me yasa ka ce haka? Kana da tabbacin haka?
Na je police station na kai musu report, kuma suna aiwatar da bincike a kansu. Sannan sun min tabbacin cewa insha Allah ba za su ƙara tunkarar nan ba, saboda sun san tabbas za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki, sannan kuma da tsaro a gurin da za su je ɗin.
Ai wai wani ka ce wai ana yin bincike, babu wani tabbas a kai. Babu tabbas, mutanen nan fa da gaske suke.
Mutanen nan Umma ɓarayi ne, domin na samu labarin cewa banda nan gidan sun shiga gidaje sun kai guda biyu sun musu sata. So ɓarayi ne, ba za su ƙara dawowa ba.
Barayi ne. To amma idan barayi ne, mu da suka zo nan gidan me suka ɗauka? Ni fa da suka zo nan gidan ba wani abu suke nema ba, kawai ina ɗanki, ina ɗanki. Inda wani abu suke so ko kuɗi, suna shigowa ca za su yi mu ba su kuɗi, ba wanda ya tambaye ni kuɗi, ina ɗanki, ina ɗanki ake cewa. Ka ce mini barayi ne? Ba barayi ba ne.
Eh, haka ne. Ai da sun same ni sun san za su samu wani abu. Amma da ba su same ni ba shi yasa kika ga ba su ɗauki komai ba sun wuce. Sannan sauran gidajen da suka shiga sun ɗaukan musu abubuwa da dama.
Wannan bindigar tasu ai ta tsorata, kai kana tunanin yanzu ba su dawo ba kenan gidan nan?
Insha Allah dawon ba rayuwar kowa suke nema ba, kuɗi kawai suke nema. Sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya iyaka tsakanin nagari da mugu. Ki baccin ki kawai Umma, ba komai insha Allah.
Gaskiya ne. Amin.
Dama nan dan ci abinci ne sai in kwanta. Saboda da safe akwai aiki insha Allah.
Abokina zaki aura.
Ikon Allah, to wa zan aura?
Ki haƙuri Karima. Mudassir ne zai aure ki. Shi kaɗai ne ba zai butulce min ba. Mudassir, kai ne za ka aure ta abokina.
Ibrahim, ya kuma za ka ce in auri matanka? To amma ta yaya haka zai faru?
Mudassir, ka zauna in maka bayani. Na gama tsara komai a raina. Sannan kuma ba za ka taɓa samun wata matsala ba.
Hello? La, na ran nan. Kai ma baka yi bacci ba balle ni? Ban yi bacci ba.
To, da na saci me? Ke kuma ai baki da kirki. Eh mana, da na ajiye taki ke ma ke kuma baki ajiye tawa ba. To inda gaske kin ajiye, faɗa min sunan da kika yi saving da shi. Ni na ce miki ni yayanki ne? Sunan ne ya kama da na tsofaffi. Ina so mana, amma ai yanzu kin fi ni kuɗi. Tun da gashi ina cinye miki kati. Haka ne fa, kaka Habiba. Ina kika taɓa ganin kakar mutum yarinya? Bara dai na ce sai da safe kafin ki cinye min kuɗi. Tunda ban yi kuɗin ba. Kamar kuwa kin sani, kafin ki gama cinye min abin da ya rage, bari na ce sai da safe. To kaka Habiba, sai da safe?
Allah, indomie nake so da kwai. Na gama kana da kifi ko ka dan samun ka haɗa min da shi.
A kuɗin.
Zan baka mana, kai mun mana.
Amma dai ka san na binka bashin wasu ma baka biya ni ba.
Dan Allah dan zan haɗa duka biyun sai in baka.
Ni ba na ɗora wani bashin akan wani. Kuɗi nake bin ka hana ni. Kullum sai ka zo ka a baka a baka a baka bashi. In na rufe wajen nan ɗora ni za ka yi? Cewa za ka yi na cinye jarin.
Yanzu dai ka yi haƙuri kai mun, zan haɗa yanzu zan baka.
Za ku dinga cewa a baku bashi baku da sisi. Kuma ku ci bashi ku ƙi biya ku.
Yanzu dai ba za ka bani ba.
Ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba.
To kar ka ba da mana, dan wahala kawai.
Banza aikin.
Kar ka ba da.
Ga wanka iya wanka baka da ko sisi.
An ci mutunci kar kuma ka gaya min ba da.
An gaya ma waye kai. Me yasa ka zo ka ɗau bashi?
Banza dan wahala.
An gaya ma duk abin da za ka je ka yi. Banza aikin wahala. Kuna cin ba MT ma kun ci bashin 2000 kun sauke layi saboda kar ku biya. Kada ku sisi da Allah. An wahala kawai.
Wallahi tallahi bayan da za a yi mu tafi har Nijar Abba bai sani ba.
Kina ji na? Shi ma na gama tsara abin da zan faɗa masa.
Kai Ibrahim, baka isa ba, baka isa kai bitin tunanin na tsohon soja ba wallahi.
Ka kwantar da hankalinka. Ina da yaƙinin zai yarda game da wannan tafiyar da za mu yi saboda abin da zan gaya masa.
Kana manta wane ne Abba? Shi fa Abba tunanin mutum uku yake yi a lokaci guda.
Kar ki damu. Zan toshe kowace irin hanyar kokwanto.
Kaga, ko ma menene ka samar wa matarka miji, amma ni ba zan auri matarka ba.
Idan muka bari wani ya aure ta ba kai ba, tamkar mun je gidan rediyo ne mun tona kan mu asiri.
Allah dai ya iya. Ya ake ciki? Garin Ta fashe ba ba.
Duniya ne. Wane mutum?
Habba. Kai ka samu lafiya ba.
Allah.
Kai ka da su Jamilu suke ta magana. Kai abokina, ka ga wata yarinya mai mugun kyau.
Kai wallahi ka fiye gane gane wallahi tallahi.
Ban gane ba na fiye gane gane.
To da ganin yarinya.
A kawai yarinyar ne ta burge ni kawai na ji ta kwanta mu.
Allah ko.
Allah. Kawai mu karasa wajen ta. Je mana. Kai mai jiran jiran faɗan wuta ne kai. Ah. Baiwa Allah, barka dai. Ya kike a gida? Naga kamar a daidaita sahu zaki hau ko? Eh, muna miki magana kina dan jajja mana aji fa, mu samari ne kuma kin san da mu ake dan damawa. Amma ke ma na ga kamar a daidaita sahu zaki hau ko? Ah, to dai da farko ni suna na Mudassir, wannan kuma abokina ne sunansa Ibrahim, Ibrahim Iro.
To shi abokin naka baya magana ne?
A'a, kin ga yanzu dai da farko dai yanzu gaya mana ina zaki je.
Wallahi zan je Hotoro.
A Hotoro? Ta kwana gidan sauƙi. Hotoro kaga kawai inda za mu yi kenan, kin ga sai mu ajiye ta mu ga gidansu sai mu
Kamar yaya?
Eh mana, kaga sai mu ajiye ta sai mu wuce.
To idan na yarda ba?
Za ma ki yadda, ai harka ce ta samari da 'yan mata. Za ki yadda. Mu je mana, mu je ba matsala, sai mu ajiye ki ai, ba matsala. Harka ce ta samari da 'yan mata, za ta yadda. Oh, waɗan sahu. Bari wannan 500 ɗin ma kawai ka riƙe ta gaba ɗaya. Akwai amana. Mun gode fa.
Ya mun zo mun tsaya kuma sai wani ja mana a jiki.
An ja ɗin.
Kaga, da Allah ni kar ka ja mun ta hana ni nan ba. A'a, kar mu haka da kai Iro. Kar ka je ka ja mun ni a hana ni nan ba.
Zan tausaya na ba da lamba, amma saboda mutum ɗaya zan bayar. Saboda shi.
Eh ba komai, ai dai dan uwana ne, duk abu ɗaya ne.
To ba ta mana ba ta.
Buga mun a nan. Buga mun a nan samu in mallaka.
Ni ba kai zan bawa ba, shi zan bawa.
Ai Usaini ya samu, ai Hassan ya samu.
To ai normal, ai normal. Gashi buga mana a nan.
Yawwa. To bari in kira ki. Ta shigo?
Ta shigo.
Yawwa. To ya.
To normal.
Yawwa. Shikenan.
Mun gode.
Ba kai ba shi. A'a, ba kai ba.
Shikenan. Ba damuwa. Na amince, na ji zan aure ta.
Kana ji na? Sati 2 daidai kawai sai ka saka min matata.
Allah ya nuna mana lokacin.
Ƙaddara ta ce ta zo a haka, amma kar ka damu masoyina.
Ki haƙuri Karima. Ki haƙuri. Na gode da fahimta ta da kika yi.
Kaga, tashi mu je waje za mu yi magana.
Hello?
Assalamu alaikum.
Waye ne?
Alhaji, mu ne muka zo, mu ne daga Gombe.
Da wa nake magana?
Mu ne direba da za mu ɗauki kaya daga Gombe, mun yi dare ne muka zo yanzu.
Ok, ina zuwa, ku tsaya ku jira ni.
Hello, Alhaji Habib.
Hello, Nura.
Alhaji Habib, ba kai bacci ba dama? Ko da yake mu ma ka gan muna a kamfani mun shirya kaya mun gama komai muna jiran baki.
Eh, kai ka ba wa bakin nan namu namba na daga Gombe suka kira ni, na ga sun kira ni da bakon namba.
Ah, wai namba ka muka tura? Ani na zata namba wakilin store na tura, ka gan muna a kamfani a zaune muna ta jira, muna jiran masu mota.
To ba matsala, shikenan. Assalamu alaikum. Na kwana. Lafiya nawa?
Ni fa wani abu yana damu. Habibu, ka duba girman shekarunka a yanzu. Habibu, ka shekara 30 a duniyan nan, Habibu. Amma Habibu, baka da niyyar aure. Wai me yake faruwa ne ka gaya min? Me kake ɓoye min ne? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
A'a Umma, ba wata matsala, lafiya ta lau Umma.
To kuma shiru shiru sai dai ka shiga ka fita, sai dai ka shiga ka fita. Ni fa na gaji da shiga da fitan nan naka. Kawo yanzu shekara 30 ya kamata a ce ka bar gidan nan ka yi naka a gefe. Sai dai ka shigo mu gaisa ka koma naka gida. Abin auren nan ba wai baka da shi. Akwai. Ko menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Ni ba zan gane ba. Idan fa baka da wacce take son ka, ni ina da shi zan nemo ma. Ka gaya mun tun da wuri.
Ina da ita Umma.
To kana da wanda kake so, jinkirin me kake?
Lokaci kawai nake jira Umma. Amma insha Allah lokacin ya kusa zuwa.
Ni dai da ina da dama wannan lokacin da na kamo shi na kawo shi kusa. Amma tun da bani da dama, bari in yi haƙuri in bar ma Allah ya yi ikonsa. Ubangiji Allah ya nuna mini wannan lokacin.
Amin Umma.
Allah ya kai mu. Allah ya maka albarka.
Iyaka, iyaka, iyaka.
Kai. Kai. Maryam duk lokacin da na ce mata kar ta yi min wanki a nan tsakar gidan, ba ta jin magana, kamar mai kunnen ƙashi sai ta yi. Amma ni kuma gwanda min Maryam ɗin so dubu akan Mario, dan in na ce share gidan na ya dinga ƙunƙuni yana ɓata rai, ba zai yi min abin da raina yake so ba. Allah dai ya taimake ni dai ya zo gidan yau ya tattare min shi gaba ɗaya.
Mami, na shirya zan
Za ki tafi makaranta Abida? To masha Allah. A kula da kyau. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. A kula fa. Allah ya kiyaye hanya. Sai kin dawo. Bye bye.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi.
Wallahi kwata-kwata ba a gane darasin malamin nan, na rantse.
Baki gama idan yana shigo ajin ma bacci ake ba?
Ba dole a yi bacci ba. In ya shigo aji ya daɗe da mutane da surutu.
Wallahi.
Yawwa ƙawata, ba na ce zan baki wani labari ba? To mu je in baki.
Ba mu sauka ƙasa.
Mu je.
Iyaka soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
Bismillah.
Wayo Allah. Kin san me ya faru?
Sai kin faɗa.
Kin san kwanaki ba na ce ki turo min numban Sadiya ba? Ai in baki labari, sai da in je zan yi kira. Ashe na yi mistake a sa numba, kawai na kira wani ya ɗauka.
Waye wani?
La wani ne mai kirki, in gaya miki, har ya mai da ni kakarsa.
Ke kuma kika mai da shi ne?
Yayana.
Ina ce ma za ki ce min kin mai da shi saurayi.
Yayana ni kam in mai da shi. Mutumin yana da kirki, gashi da tsokana.
Allah ya sa ba wa'innan samarin ba ne masu yaudara.
A ko kaɗan ba haka shi yake ba.
A goshi ake min na balanta na ki.
A'a, shi dai ba haka yake ba.
To ai sai ki lallaɓa shi. Ki samu ki dinga tura miki kuɗi kuma ya sannan ya dinga tura miki
A'a, ni ba da ni za a yi wannan abun ba, sai dai ke da baki da kunya ki je ki ta yi.
Au, haka ma za ki ce?
Eh mana.
To shi kenan, ni dai in na samu dama dama.
Karatun ne aka, Abida?
Duba nake yi.
Duba kike kuma? Abida, wai yaushe zaki fara suna ne?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Cap, ashe ko ba zan taɓa daina son ki ba.
Usman.
Na'am.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet ya isa haka.
Abida, wallahi ina son ki. Wai me yasa baki bani dama na tirere ki ba?
Dan Allah, ka daina min irin wannan magana, bana so.
Abarba da lemu da ayaba.
Okay,
Ga dai 1.5 ɗin a haɗa maka.
Okay, na 1.5. Okay. Ya yi daidai. Okay, thank you.
Na gode.
Alaiki salam. Ba dai har kin dawo daga makaranta?
Dama ai na ce maka ba zan kai ɗaya ba.
Oh yes, eh, an yi haka.
Wace ce wancan?
Wacan? Wani customer ta ce a wancan.
To zo mu je mota.
Kai, Awalu.
Ka san bana son kishiya, shi yasa ma na ji daɗi da baka da aure.
Ai gaskiya ban da aure, ban da mata kwata-kwata. Ki ji daɗin ki kawai.
Daddy na ne.
Daddy?
Hello, Daddy.
Hello, Abida. Kina ina?
Ina gidan Mommy.
Na ce kina ina?
Ina gidan Mommy.
Na ce da ke kina ina?
Daddy, ina gidan Mommy.
To dan wai gobe ki kaɗan.
Idan ana dara fitowa ake a batun ɗakin taro ko kuma walima, suna, bukukuwa iri daban-daban, tarika na gwamnati da makamantansu. Kakarmu ta yanke saƙa, domin ko a yau Yaya Multipurpose Event Hall sun huce mana haushi.
Ka ce mai gida, bikin su an baby da su Highlight da Sumayya a can za a raka shi.
Ko shaka babu, uwar gida, domin kuwa sun tanadar da hamshakan gurin zama da kuma tsari kamar a Turai. Kazalika sun ƙawata gurin da kayan ƙawa, ƙamshi. Sai a Yaya Multipurpose Event Hall, aljannar duniya, gurin rakashewa da kuma aiwatar da tarika don biyan buƙata a koda yaushe. Muna aiki awa 24, ga kuma katafaren inji, babu matsalar wutar lantarki. Bugu da ƙari, a Yaya za a karɓe ka a kuma tararrage ka.
Mai gida, idan za mu nemi Yaya Multipurpose Event Hall, ina za mu same su?
Yaya Multipurpose Event Hall suna nan a lamba 10 kan titin Daura zuwa Kanon Dabo a Kazauren jihar Jigawa. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe su a lambobin waya kamar haka: 08065499141 da 08039221511, sai 08130729403 da kuma 08140175627. Yaya Multipurpose Event Hall shine fatanmu, biyan buƙata a koda yaushe da kuma fita kunya.
Ina mata 'yan kwalisa wanda kuke so ku gyara jikinku, wato overall makeup, abin da zai muku replenish tun daga farshen ku har zuwa gashin ku, fatar ku, komai na jikinku, maybe saboda matsaloli da mutum ya samu, haihuwa ko shekaru ko wani abu. To mun share muku hawayenku domin cewa ba ku da fargaba wasu abubuwa kamar ko su kansa, abubuwa da zai iya muku damage din jikinku irreplaceably. Mun share muku hawayenku. Yanzu muna da magunguna wanda they are medically approved, za ku iya amfani da su kuma za ku ji daɗin amfani da su. Za ku iya samun mu akan lambobin waya kamar haka: 07013401111 ko kuma 08085195555. Mun gode, sai kun zo.
Assalamu alaikum al'umma, musamman makallata wannan shiri namu mai farin jini, wato Iyaka. Muna masu farin cikin sanar da ku cewar ƙofa a buɗe take, musamman gare ku masu kamfanoni da 'yan kasuwa. Ga dukkanin masu buƙatar mu tallata musu hajar su, za su iya tuntuɓar mu ga wa'yan lambobi kamar haka. Kada ku mance ku danna muna ƙararrawa, kana ku latsa subscribe a wannan tasha tamu mai suna Hassan M Yusuf TV. Daga naku ɗan Sokoto, godiya na kai.
Saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, miyinta bai tafka kure